Muhimman kanun labaran duniya na wannan lokaci. Rundunar tsaron Najeriya ta sanar da samun nasarar kashe 'yan ta'adda 101 a Burkina Faso. Kuma yanzu haka dai hukumomin ƙasar sun sanar da kama mutane sama da 350. A jiya Juma'a ne kuma babbar kotun ƙasar Kenya ta dakatar da maye gurbin tsohon mataimakin shugaban ƙasar Rigathi Gachagua da ministan harkokin cikin gida. To, ga labaran yadda muka same su. Musoma da tarayyar Najeriya. A jiya Juma'a ne tsohon mataimakin shugaban ƙasa kuma ɗan takara Atiku Abubakar ya bayyana tsohon shugaban mulkin sojan Najeriya Janar Yakubu Gowon a matsayin adali wanda ya kuma sadaukar da rayuwarsa ga haɗin kan ƙasa da kuma mutunci. An bayyana haka ne a cikin wani saƙon taya murna da mai bashi shawara kan harkokin yaɗa labarai Paul Ibe ya fitar domin murnar cika shekaru 90 da haihuwa na tsohon shugaban Najeriya Janar Yakubu Gowon. Tsohon ɗan takara a zaɓen shugabancin ƙasar na jam'iyyar PDP ya yaba Gowon a matsayin babban jigo wanda ya nuna hazaƙar shugabanci tare da tarar da kuɗi da hazaƙa wajen tafiyar da al'amura da suka hada da yaƙin basasan Najeriya. Atiku ya kuma yaba masa bisa bullo da ƙungiyar masu yi wa ƙasa hidima a ta ƙasa kenan, wanda a cewarsa ya samar da haɗin kan ƙasa ta hanyar baiwa matasa daga al'adu daban-daban damar yin mu'amala da wasu na wasu yankuna daban. A wannan biki dai tsohin shugabannin Najeriya sun kasance a nan da wasu manyan baki daga ciki da wajen ƙasar. Kamar yadda aka ji a kanin labaran duniya, rundunar tsaron Najeriya ta sanar da kashe 'yan ta'adda 101, sun kuma kama wani kwamandan 'yan ta'adda mai suna Usman Mai Saje da wasu 182 a samame daban-daban a faɗin ƙasar cikin mako guda. Daraktan yaɗa labarai na tsaro Edward Buba, Manjo Janar Edward Buba kenan, ya bayyana haka a wata sanarwa da ya fitar game da ayyukan rundunar a jiya Juma'a Abuja. Ya kuma ce sun kama sun kuɓutar da mutane 157 da aka yi garkuwa da su, inda ya karasa da cewa wanda aka kama Mai Saje na kusa da babban jagoran 'yan ta'adda Kacalla Boka da ake nema ruwa a jallo. Hukumar yaƙi da cutuka masu yaɗuwa a Najeriya NCDC ta bayyana wasu alƙaluma masu tayar da hankali game da barkewar cutar kwalara, inda mutane 14,237 suka kamu da cutar, yayin da 378 suka mutu a faɗin jihohi 35 da kuma babban birnin tarayya Abuja. A Burkina Faso kusan mutane 350 ne jami'an tsaro suka kama bisa zarginsa da shirya zagon ƙasa da kuma kawo cikas ga sha'anin tsaro a wannan ƙasa. Wannan lamari na daɗa jefa al'ummar ƙasar cikin wani yanayi na tsoro da fargaba. Ministan tsaro Muhammadu Sana da babban murya yana mai yabawa 'yan ƙasar da ke iya ƙoƙarinsu wajen tsegunta wa hukumi tare da kira ta waya duk mutanen da suka lura cewa suna aiki da ƙungiyoyin 'yan ta'adda. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio Faransa International, RFI. A jiya Juma'a babbar kotun ƙasar Kenya ta dakatar da maye gurbin tsohon mataimakin shugaban ƙasar Rigathi Gachagua da ministan harkokin cikin gida Kithure Kindiki, a daidai lokacin da majalisar dokokin ƙasar ta amince da naɗin Kithure Kindiki da shugaban ƙasar William Ruto yi, sa'o'i kaɗan bayan amincewa da tsige tsohon mataimakin ƙasar Rigathi kenan. Wata kotu ta bayar da umarnin dakatar da wannan mataki har zuwa ranar 24 ga watan Oktoba. Alkalin kotun Chacha Mutua ya yi la'akari da cewa karar da Rigathi ya shigar za su mayar da hankali a kai domin duba abin da doka ta yi tanadi a kai. Tsohon mataimakin shugaban ƙasar dai wanda aka kwantar da shi asibiti ta ranar Alhamis, 'yan majalisar dattijai ne suka sanar da tsige shi, kuma ya kalubalanci maye gurbinsa a gaban kotu. Kotu a Rwanda ta zartar da hukuncin ɗaurin shekaru 15 a gidan yari ga wasu mutane tara da suka gurfana a gabanta bisa wasu laifuka da suka hada da yaɗa bayanan ƙarya. An kama su ne a watan Oktoba 2021 bayan an zarge su da yaɗa littafin marubucin Sabiya Srdja Popovic, yadda littafin da ke bayyana yadda ake kawo ƙarshen mulki kenan. Sai dai sanye da rigar gidan yari mai ruwan hoda, waɗanda ake tuhumar sun bayyana a gaban wata kotu da ke Nyamirambo a Kigali, babban birnin ƙasar, kuma sun amsa tuhumar da ake yi masu na yaɗa labaran ƙarya, wanda hakan ya zama dole su amsa su kasance a gidan yari. A ƙasar Togo, babban birnin ƙasar Lome kenan ya fuskanci gidan yari da ke babban birnin ƙasar ya fuskanci katsewar wutar lantarki na sa'o'i kusan 6, lamarin da ya shafi al'ummar ƙasar. Ƙungiyar waɗanda ke yaƙi da azabtar da jama'a a Togo, wadda ita ma manufarta ita ce ta sanya ido kan wuraren da aka hana 'yancin walwala.
Ta kuka matuƙa tare da yin kira ga hukumomin wannan ƙasa na ganin sun ɗauki matakai da suka dace domin kawo ƙarshen wannan matsala. Rahotanni daga ƙasar na nuni cewa an ɗau kusan sa'o'i kusan 3 ranar Litinin, sa'o'i 6 a ranar Talata a gidan yari na Lome babu wuta. Yayin tattaunawa da Magali Lagrange daga sashen Faransanci, shugaban wannan ƙungiya da cewa gidan yarin na Lome da aka gina da nufin ɗaukar fursunoni 600 a halin yanzu yana ɗauke da kusan fursunoni 2,000, kamar yadda ya tabbatar.